Je ma ya fara program kai tsaye, za mu je ga buɗe wannan taro da addu'a. Za mu gayyaci babban abokin ango.
Innaka antal wahhab. Ya hayyu ya qayyum, muna roƙon Allah ka kusanto mana da shi. Ya Ubangiji Allah, ka kusanto mana da shi. Ya Ubangiji Allah, muna roƙon gaurayen da suke nan, ya Ubangiji Allah, ka kawo musu, ka matso musu da auren su kusa kusa. Allah, ka matso musu da auren su kusa kusa. Allah, ka matso musu da auren su kusa kusa. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
To, thank you very much. A gurguje, amarya da ango sun kariso. Kai tsaye za mu marabci MC mai zafi wanda za mu yi tare shi a wannan guri domin ya fara gabatar da abin da yake da akwai. Amma zan idan ango da amarya su tashi domin su ɗaga hannu a al'umma wannan guri, ma'ana su yi gaisuwa. Ango, zan ƙirga uku. A gurin za ku tsaya ko ku zauna. In kai ka riga tashi, ai kuwan fari namiji. In ke ne kika riga tashi, ai kuwan fari mace. Zan ƙirga uku, za mu ga wani riga tashi. Ango, are you ready? One, two, three. Ah, wa riga tashi?
Dama an ce rana ba ta ƙarya.
To.
Dama an ce rana ba ta ƙarya.
Ango ya riga tashi, saboda haka ta ba masa. Muna so idan ka haifi ɗan namiji na fari, ka saka masa takwaran Mr. Bola Ahmed Tinubu microphone domin ka fara gabatar da MC a wannan guri a wannan rana. MC Isa, zo ka fara gabatar da
A baya. To shi ke nan da lokaci da lokaci ba a baya.
Yanzu za mu je ga ajandar mu ta gaba. Nasu wani kuma ya ce wannan ango ya koma ya zauna bayan ya yi hai. Hello? Hello? Ango da Allah ce maka sai a zauna. Za mu je ga ajandar mu ta gaba, shi ne welcome address, wanda za mu gayyaci Sista Walida tare da rakiyar Sista Maryam. Idan suna kusa, da Allah su yi sauri su shigo saboda bamu da isa. Walida, Sista Maryam,